Hukuncin ɗaurin shekaru 159 aka yanke musu bayan samun su da laifin damfara. Mutanen biyar 'yan Najeriya an kama su ne bisa zargin su da laifin damfarar kamfanoni da hukumomin gwamnati da ɗaiɗaikun mutanen Amurka sama da guda 100 akan kuɗaɗe da suka kai dala miliyan 17. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jaridar Punch ta samu a shafin yanar gizo na Ma'aikatar Shari'a ta Amurka a ranar Laraba, mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin babban lauyan Amurka na gundumar gabashin Texas, Ray Combs. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda ake tuhumar, Damilola Kumapayi, Sandra Iribhogbe, Edgal Iribhogbe, Chidindu Okeke da Chigoziem Okeke, suna cikin wani gungun 'yan damfara na ƙasa da ƙasa. Lauyan ya bayyana cewa waɗanda ake tuhumar sun fara wannan harƙalla a shekarar 2017 ta hanyar damfarar tsofaffi da kuma marasa galihu ta hanyar amfani da dabaru daban-daban. Ba ma nan kaɗai ta tsaya ba, domin kuwa masu laifin na amfani da salo da dabaru daban-daban wajen tura kuɗaɗen da suka damfara ta hanyar asusun banki na bogi. Ya kuke kallon wannan hukunci da aka yanke masu? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa Hausa.